أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Cikin wannan ɗan takaitaccen bidiyo ina so in yi miƙa saƙo ne ko kuma in yi kira ne zuwa ga Farfesa Ibrahim Makari, ko kuma in ce zan yi fashin baƙi ne akan wata magana da ya kan maimaita ta, ko in ce na ji ba so ɗaya ba so biyu ba, ni dai ya yi ta duk lokacin da zai yi magana akan Shi'a. Tare da dukkan ƙaddarawa da girmamawa ga Farfesa, domin ko babu komai Farfesa Makari wallahi yana ɗaya daga cikin malaman da muke ƙaddara su, kuma malaman da muke da kyakkyawan fata da kyakkyawan fahimta tare da su. Ko ba komai mutum ne yakan yi ƙoƙarin yin insafi, yakan yi ƙoƙarin yin adalci da faɗar gaskiya daidai gwargwado. To amma tare da haka, kamar yadda muka sani cewa alkamalu lillahi, a cikin wannan bidiyon da ya yi magana, duk da dai ba zan yi magana kai tsaye ba, zan fara saka bidiyon domin mai saurare da kallo ya ji me ya ce a cikin wannan magana tashi.
Matsalar ganin wata ba matsalan ɗariƙa ba ce, ba ta da alaƙa min ƙaribin au ba'idin da ɗariƙa. Matsalar fiƙihu ce, matsalar fiƙihu ce. Saboda haka mutum yana da ‘yanci, yana da ‘yanci. Shi kuma Shehu Tijjani bai ce sai ba malike za a ba mazhabansa ba, bai ce ba. Za ka iya kana malikiya kana ɗariƙa, kana shafi'iyya kana ɗariƙa, kana hambaliya kana ɗariƙa, kana ja'fariya kana ɗariƙa, kana zaidiya kana ɗariƙa. Zai yi in zai yi. Ja'fariya na ce ba Shi'a ba, amma yawwa ja'fariya ba imamiyya ba. Yawwa, mu riƙa ganewa da kyau don abin sai ana dalla dalla. Ja'fariya mazhaba ce mai ƙarfi a cikin mazhabobin magabata, wanda ƙarfinta bai gaza malikiya ba in bai fi ba. Ƙarfinta bai gaza malikiya ba in bai fi ba, domin mazhaban Ja'faru Sadiq ne. Amma Shi'a aƙida ce ta zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kare mu da ita.
Babu shakka, tare da dukkan ƙaddarawa da girmamawa, a Farfesa ya yi magana wadda take ta kaucewa haƙiƙanin waƙi'i ko kuma ta kaucewa daidai, domin cika ta Allah ce. Kuma dama ya yi magana ne akan abin da ba layinsa ba ne, ba ɓangarensa ba ne, domin ya yi magana ne akan Shi'a da Shi'anci, wanda kowa ya san cewa Farfesa ba ɗan Shi'a ba ne ba. Da haka 'yan Shi'a su ya kamata su zo su faɗi kansu, su yi magana a kansu. Kamar yadda Hausawa suke cewa, mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Ya kamata mu 'yan Shi'a mu za mu faɗi kanmu ne. Na'am, babu laifi in mutum ya san mu ko ya faɗa daidai da yadda muke faɗa kanmu, za mu ce wannan babu matsala. To amma a haƙiƙanin gaskiya, abin da Farfesa ya faɗa a cikin wannan bayani da yake, inda yake wannan bayani, gaskiya akwai saɓa waƙi'i da kuma kaucewa daidai a cikin wannan magana. Da la'alla da a ce so ɗaya wannan magana ɗin, za mu ce eh to wannan zamiya ce, domin ba bai kamata a ce Farfesa Makari a yadda yake ba an samu ya yi irin wannan magana ɗin. To amma ya yi magana, ni kaina na ji ta so biyu gaskiya, kuma a lokaci mabambanta ya yi irin wannan magana ɗin da muka ji a wannan bidiyo. Domin kuwa banda haka, da a ce so ɗaya ba buƙatar mu ƙara yin magana ko mu yi magana a kai. To amma sai dai da yake yadda mutane suke ƙaddara maganarsa, suke ɗaukarsa, na farko shine limami a masallacin Abuja, limami ne a masallacin babban masallaci na Abuja, kuma farfesa ne, mutane da yawa suna tasirantuwa da maganarsa. To ya kamata a ce duk abin da mutane za su ji daga gare shi ya zama to waƙi'in gaskiya ne 100%. Na farko a cikin wannan magana tashi, bambance Shi'anci da mazhabar Ja'afariya. Yana ƙoƙarin yin wannan ko da yaushe, ya bambance Shi'anci, ya nuna Shi'anci wani abu ne, mazhabar Ja'afariya wani abu ne daban, wanda wannan a haƙiƙanin gaskiya kuskure ne wanda yake babba, zamiya ce wacce take babba daga farfesa.
Kuma kusan zan ce gaskiya ni ban san kuma ba a samu ba gaskiya wanda ya zamanto ya gabace shi a irin wannan magana ɗin. Magana ce wacce ba ta da dalili asali, ka ce wa za ka bambance shi'anci daban a mazhabar Ja'fariya daban. Wannan kamar ya zamanto kwaɗa ne in mutum ya ƙoƙarin yin haka. Ko ba komai za a iya wannan magana ta Farfesa na ƙadi da magana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Misra, wanda ya kasance shine shugaban Jami'ar Azhar, Jami'ul Azhar, tsohon shugaban Jami'ul Azhar, wanda ya yi wata fatawa akan mazhabar shi'anci ko akan shi'anci. Wannan malami sananne ne, kuma wannan fatawa sananniya ce ga duk wanda yake ainihin bincike ko ya san mas'ala. Abu ne da ya faru lokacin da shi wannan malami da ake kira Sheikh Mahmud Shaltut, wanda ya yi wannan fatawa a shekara ta 1378 bayan hijira, a ranar 17 ga watan Rabi'ul Awwal, inda wanda ya daidai da shekara ta 1958, ya yi wannan fatawa tashi akan shi'anci. Kuma malami ne dan Ahlus sunna wal jama'a, ba dan shi'a bane. Lokacin da aka tambaye shi game da ainihin iyakance mazhabobi da ake yi a iya almazahibul arba'a, wato mazhabobi guda huɗu da aka sani, Malikiya, Shafi'iya, Hanafiya, Hambaliya, ba tare da an shigar da shi'anci a cikin waɗannan mazhabobin ba, ko wasu mazhabobi kamar Zaidiya da sauransu. Wanda a cikin wannan fatawar tashi Sheikh Mahmud ya ba da amsa, yake cewa inna mazhabal Ja'fariyya, haƙiƙa mazhabar Ja'fariyya wacce sai ke cewa al-ma'rufu bi mazhabi shi'ati al-imamiyya, wacce ta fi sanuwa a wajen mutane ake cewa Shi'a Imamiyya, mu kenan yan Shi'a Imamiyya. Menene da shi? Yake cewa al-ithna ashariya, yake cewa yan Shi'a masu itikadi da a'imma 12. Yake cewa mazhabun, mazhaba ce, ya juzu ta'abbudu bihi shar'an, wanda ya halatta a shari'a. Fatawa yake yi a matsayinsa na mujtahidi, yake cewa ya halatta a shari'a at-ta'abbud, a bauta wa Allah da wannan mazhaba a shar'ance ya halatta. Fatawa ce wannan. Yake cewa kasa'ir mazahibi Ahlus sunna ko mazahibi Ahlus sunna, kamar sauran mazhabobi na Ahlus sunna wal jama'a, shi ma mazhabin Shi'a haka yake, ya halatta a bauta wa Allah da shi. Fayanbaghi lil muslimina, yake cewa ya kamata ga musulmai an ya'rifu dhalik, su san haka, wa an yatakhallasu min al-asabiyyati bi ghairi al-haqq li madahibin muayyana, kuma su kaucewa wato ta'assubanci na mazhabobi, su ce iya mazhabobi huɗu kawai za a bauta Allah da su. Yake cewa wannan ta'assubanci ne, in ji Sheikh Mahmud Shaltut, wanda babban malami ne. Kuma bayan yayi wannan fatawan, manya-manyan malaman ƙasar Misra da malaman musulunci a duniya sun ƙarfafi wannan fatawa tashi. Ba su faɗa irin abin da ma Furofesa Makari ya faɗa ba, domin kuwa a cikin wannan fatawar da muka karanta ya ce inna madhhabal ja'fariyyatil ma'ruf bi madhhabi shi'a al-imamiyya, yake cewa al-ithna ashariya, yake cewa wannan mazhabar ta Shi'a Imamiyya ta Ja'fariya, ya fassara ta da kuma al-ithna ashariya. Kaga kenan bai rabe tsakanin mazhaba Ja'fariya da Shi'a Imamiyya ko ithna ashariya ba, kamar yadda farfesa yake ƙoƙarin yi ko da yaushe in zai magana akan Shi'a, sai ƙoƙarin ya fakkaka, ya raba tsakanin Ja'fariya da ainihin Imamiyya, ithna ashariya. Kuma ainihin gaskiya wannan zamiya ce babba. Wannan ɗaya daga cikin manya-manyan malamansu da ya ƙarrara, ya tabbatar da cewa mazhabar Shi'a Imamiyya Ja'fariya ita ce Ja'fariya, ita ce ithna ashariya, ita ce Shi'a Imamiyya. Wannan kenan. Sannan a cikin wannan bidiyon zamu ji farfesa ya yi ta'arifin Shi'a, ya ce Shi'a su ne masu zagin sahabbai, mutane ne masu zagin sahabbai. Wannan shine ta'arifin da ya wa Shi'a, wanda shi ma wannan a hakikanin gaskiya wannan ta'arifi da farfesa ya yi wa Shi'a ya saba waƙi'i, ya saba wa gaskiya, ya kauce wa adalci. Tare da cewa, tare da dukkan girmama, muna ƙara maimaitawa, farfesa sananne ne da ƙoƙarin yin adalci da insafi tsakanin mutane. To amma wannan gaskiya magana ce wacce ta saɓawa waƙi'i, domin ko babu komai za a iya naƙadin wannan ta'arifin da ya da ta'arifin da manya-manyan malaman Ahlus sunna wal jama'a suka yi wa shi'anci. Ba su zo sun yi ta'arifin shi'anci da zagin sahabbai ba. Misali, in muka koma ga magana na Imamul Asha'ira, wato Abul Hasan al-Ash'ari, wanda ya mutu a shekara ta 324, Ya yi ta'arifin shi'anci, wanda shine jagoran asha'ira, imamin asha'ira, aqida ash'ariyanci, suna nasabta kansu da shi ne, wanda ina tunanin shi ma furofesa a ainihin ba ash'ari ne, sannan ba maliki ne, sannan a ɗariƙa ba Tijjani ne. To wannan imamul asha'ira ɗin ya yi ta'arifin shi'a a cikin wannan sanannen littafin nashi Maqalatul Islamiyyin, a shafi na ainihin 5 ya ce, za mu ga inda yake cewa wa inna ma qila lahum shi'a, yake cewa kadai dai an kira su da 'yan shi'a. Suwa su 'yan shi'a? Me yasa ake kiransu da 'yan shi'a? Yake cewa li'annahum shaya'u aliyan alaihi salam, yake cewa sabida sun shaya, wato sun goyi bayan Imam Ali alaihi salam, sun taimaki Imam Ali alaihi salam, wa yuqaddimunahu ala sa'ir ashabin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Ash'ari yake cewa kuma suna gabatar da Imam Ali akan sauran sahabbai, suna cewa shine ya cancanta ya zama khalifa na manzan Allah, kuma shine yake da wannan mukamin na imamanci bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka ya ta'arifin 'yan shi'a. Ba mu ji ya ce 'yan shi'a su ne masu zagin sahabbai ba. Haka ɗaya daga cikin manya-manyan malamansu wanda ake ji da shi a duniyar sunnanci, wanda shine Ibnu Hajar al-Asqalani, yana da littafi mai taken Haɗyus Sari Muqaddimatu Fathil Bari, a shafi na 231, faslun fi tamyiz asbabi da'an. Shi ma za mu ga yayi ta'arifin shi'anci, amma ba mu ga yayi ta'arifin shi'anci da cewa masu zagin sahabbai ba, ko kamar yadda Farfesa Makariyai. Za mu ga ya ce wata shayyu'u a wannan shafi din, yana cewa kaga shi shi'anci mahabbatu aliyin, shine soyayya ko ƙaunar Imam Ali alaihi salam, wa taqdimuhu ala sahaba, da gabatar da shi akan sahabbai, sauran sahabbai. Yake cewa faman qaddamahu ala Abi Bakrin wa Umar, kaga duk wanda ya gabatar da Imam Ali alaihi salam akan Abubakar da Umar, ya ce Imam Ali ya fi shi, yake cewa fa huwa ghalin fi tashayyu'ihi, wannan mai wuce gona da iri ne a shi'ancinsa, wato ya yi guluyi, ya kai matsayin gulat a shi'a inda ya ce ya gabatar da Imam Ali alaihi salam akan Abubakar da Umar. Sannan ya ci gaba da cewa wa yutlaqu alaihi rafidi, yake cewa kuma ana ma ce mai rafidi duk wanda ya ce ya gabatar da Ali akan Abubakar da Umar, yake cewa kanka tsaye, in ji Ibnu Hajar, yake cewa ka ce rafidi sunan shi, wa illa fa shi'i. In kuma ya zama to kawai soyayya Ali yake nunawa, bai gabatar da shi akan Abubakar da Umar ba, yake cewa to wannan ka ce mai dan shi'a. Kaga ta'arifin da Ibn Hajar yayi wa 'yan shi'a, soyayya Imam Ali shine shi'anci. In kuma mutum ya ce Ali ya fi Abubakar ya fi Umar, ko Ali alaihi salam ya gabaci Abubakar da Umar, shi ya cancanta, shine khalifa, ya ce wannan ka ce mai rafidi. Naftakhir. Sai ci gaba da cewa fa inin dhafa ila zalika sab, idan kuma ya ƙara ma yana yin zagi, to anan ne sai ya ce idan ya ƙara yana yin zagi, wa tasrih bil bughd, yana kuma sarraha ƙiyayya, baro baro yana fito da ƙiyayya, fa ghalin fi rafd, wannan ya wuce gona da ili a rafidancin ma. Wani ita qadar raj'ata ila dunya, yake cewa in kuma ya kudirce dawowa gidan duniya, fa ashaddu fil ghulu, to wannan fa ya ƙure, ya kai makura a guluyinsa. Haka Ibn Hajar suka yi, ya ta'arifin shi'anci. Haka Al-Ash'ari, Abul Hasan al-Ash'ari, ya ta'arifin shi'anci, bai ce yan shi'a tashin farko masu zagin sahabbai ba, ka bayar da Farfesa ya yi wannan ta'arifin. Shi ma wannan zamiya ce muke gani a wajen Farfesa, wanda hatta Ibn Hajar a cikin wannan ta'arifin da muka yi, za mu ga sai da ya tadrij, wato daki daki ya ringa bin ta'arifin, in yi kaza kaza ne, in yi kaza kaza ne, sai a ƙarshe ce in yi zagi ko ya fito da ƙiyayya, sannan yake cewa ghalin fi tashayyu'ihi, ya yi daki daki yana fitar da 'yan shi'a a wannan ta'arifin. Ba muna ƙarrara abin da suka faɗa bane, amma haka malaman su suka yi ta'arifi. Ya kamata a matsayinsa na jagora, shi ma Farfesa, ya zamanto ƙuduwa, dole ya zamanto ya yi koyi da jagororinsa. Gashi na ka Abul Hasan al-Ash'ari, haka suka yi ta'arifin shi'anci. Haka Ibnu Hajar ya yi ta'arifin shi'anci, ya yi ta'arifin shi'anci da zagin sahabbai ba. Bugu da ƙari, in ƙara muku a ainihin baiti daga cikin waƙar, kamar yadda ake faɗa a Larabci. Kowa ya san cewa Albani Zaria, wanda ya rasu, Albani Zaria, Yana ɗaya daga cikin gaggagaggan magauta shi'anci a Najeriya, maƙiya shi'anci, wanda shi a wajensa shi'a mushrikai ne, kafirai ne, jinin su ya halatta. To amma ko shi wallahi da ya zo bai yi ta'arifin shi'anci da irin ta'arifin da Farfesa Makarye ba. Mu saurari wannan bidiyon, za mu ji me ya ce.
Kalmar Shi'a kalma ce wadda a tsabar Larabci tana nufin ƙungiya, daga tashayya'a ya zama ɗan Shi'a, ya tashayya'u yana shi'anci, Shi'a ƙungiya, fahuwa shi'iyyun, shi ɗan Shi'a ne. Asalin madarar kalmar kenan a Larabci. Allah ya ce, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay'in. Allah ya ce wa Annabi, saurara ka ji, kaga waɗanda suka rarraba addini ɗin nan suka zama shi'an, jam'in kalmar shi'a sai a ce shi'u. To waɗanda suka rarraba addini suka zama ƙungiya ƙungiya, Allah ya ce wa Annabi, ba ka ba su, ba ruwanka da su, ba abin da ya haɗa ka da su. To kalmar Shi'a ai ba kalma ce a bar kyama ba, domin ma'anarta kenan a Larabci. Da aka zo a istilahi kuma sai ya zan in aka ce wani ɗan Shi'a ne, sai a ce wacce shi'ar? Sai a ce wani ɗan shi'ar Aliyu ne. Kamar wa? Kamar Ibnu Abbas. Wani ɗan Shi'a ne, shi'ar wa? Sai a ce shi'ar Mu'awiya. Kamar wa? Kamar Amr ibn al-As. A to yanzu ashe in baka san tarihi ba kai rugurugu da Shi'a, ka rusa Aliyu kenan, ka rusa Ibnu Abbas, ka rusa Ammar, ka rusa Abu Zarri, sahabbai da tabi'ai da suka goyi bayan Sayyidina Ali duk ka rushe su. Bayan Allah da ba su goyi bayan Aliyu ba ƙarara, ba su goyi bayan Muawiya ba, amma sun san Aliyu ke da gaskiya, irin su Abdullahi dan Umar, duk ka rushe su. Dan haka mu nan da ka gan mu duk 'yan shi'ar Aliyu ne, ai 'yan tawagashi ne. To kaji asalin yadda al'amarin ya
Inda ya zamanto cewa Albani Zaria bai yi ta'arifin shi'anci da irin ta'arifin da ainihin Farfesa Makariye ba, to ya kamata Farfesa Makari da muke masa kyakkyawan zato, muke ganin adalci, yana ƙoƙarin kamanta adalci da gaskiya ko da yaushe, bai kamata mu ga yayi ta'arifin shi'anci da saɓanin ta'arifin da malamai suka yi da kuma ta'arifi irin wanda alal aƙalli Malam Albani Zaria yayi ba. Sannan abu na gaba, ni da kunne na na sha ji, na sha gani, Farfesa Makari yana yawan faɗa wata magana a cikin babin adalcin da yake ƙoƙarin kamantawa, yana cewa idan kana so ka san mutane to ka koma cikin littattafansu, ka koma cikin maganganun malamansu, ka ji me suka faɗa akan aƙidarsu. Wallahi Farfesa yana yawan maimaita wannan magana makamanciyar wannan, yana cewa ba da ayyukan gama garinsu za ka je ka hukunta mutane ba, kowace aƙida, wanda har akan shi ya faɗa haka. To in haka ne, me yasa Farfesa a wannan magana tashi, me yasa bai yi ta'arifin shi'anci da irin ta'arifin da malaman Shi'a suka yi ba? Babu wani malamin Shi'a da ya zo ta'arifin shi'anci ya zo ce shi'anci huwa shatmus sahaba ko huwa sabbus sahaba. Ba wani malamin shi'anci da ya zo ta'arifin shi'anci ya faɗa haka, babu. To me yasa Farfesa kai ma baka koma ba kamar yadda kake cewa mutane su ringa koma wajen malaman mutane suna jin bayani a kansu, ba wai gama gari ba? Shin yanzu zan yi adalci yanzu misali in zo in ce zan yi ta'arifin ɗariƙar Tijjaniya, sai in ce ɗariƙar Tijjaniya su ne wasu mutane ne da suke bautawa Shehu Ibrahim Inyass, na yi adalci kenan na faɗa ka? Ko in ce ɗariƙar Tijjaniya wasu mutane ne da suke zagin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na yi adalci a nan kenan? Ban yi adalci ba. Dole in ina so in yi ta'arifin ɗariƙar Tijjaniya zan koma wajen malaman Tijjaniya in ji me suka ce. In ina so in yi magana akan ɗariƙar Tijjaniya zan koma in ji ainihin me ya zo a littattafan Tijjaniya, me Shehu Tijjani ya ce, in koma cikin Jawahirul Ma'ani, in koma cikin Rimahu, in koma cikin Ifadatul Ahmadiyya, in koma cikin littattafan misali Sheikh Muhammad Salga, in koma cikin littattafan Malam Mijin Yawa, in koma littattafan Shehu Atiku. Haka in je wajen malamansu in ji yadda suka yi bayanin fiƙihun ɗariƙa da yadda ɗariƙa take.
Ba musu hukunci ba in ce kawai su ne 'yan haƙiƙa masu zagin Allah ko masu zagin manzan Allah, astaghfirullah. In ina son ya adalci, sai in yi ta'arifin su da yadda malaman su suka yi ta'arifi. To shi ma farfesa me yasa bai yi ta'arifin Shi'a da misali ta'arifin da Sheikhul Mufid yayi ba, ko da ta'arifin Sheikhul Tusi, ko da ta'arifin Sheikhul Hilli? Ba mu samu haka ba. Sannan shi ma yadda farfesa yake ainihin iyakance shi an ci da iya aƙida, ko yake fahimta shi an ci iya aƙida ne kawai, babu fiƙihu misali ko abin da ya kama da haka, shi sa yake nuna Ja'fariya daban, shi an ci daban. Shi ma wannan wani babban kuskure ne mai girma, ko zamiya ce babba gaskiya, wanda bai kamata a ce da kamar farfesa yana irin wannan tasawur ɗin ba, da ma masu irin wannan tunanin. Domin ko ba komai, a shi an ci wata manzuma ce mutakamila. Shi an ci ne abin da ya tattare usulu, ya tattare furu'u, ya tattare akhlaq. Wato shi an ci ba iya aqida bane kawai. A shi an ci za mu samu akwai fiqihu a cikinsa, furu'u, akwai usuluddin, aqida, akwai kuma abin da ya shafi akhlaq da sauran abubuwa. Don haka ƙoƙarin raba shi'anci da fiƙihu ko raba ja'afariya da shi'anci wani abu ne wanda yake ya saba waƙi, ya saba daidai. Shi sa ko babban littafin misali Alkafi ka koma, za mu ga mun samu cewa a cikin wannan mujalladi 8 ɗin akwai mujalladi 2 da za mu same ya musu menene akan usulul Kafi, abin da ya shafi aqida. Sannan ya samu ya yi mujalladi 5 misali akan abin da ya shafi furu' na addini, tun daga kan ɗahara da abin da ya kama da sallah da zakka da hajji da abin da ya kama da haka. Haka kuma abin da ake cewa arauda, shi ma akhlaq da sauran abubuwa. To dan haka shi ma iyakance shi an ci da iya aqida babban kuskure ne gaskiya. Sannan kuma babban abin da yake faruwa a da yawa irin wannan tunani ko irin wannan magana da farfesa ya, ana samun mutane da suke samun shubaha akan shi'anci da irin wannan shubaha, domin shubaha ce wannan wajen kiran sunan shi'anci suna samun shubaha. Wani zai ji an ce Shi'a, wani sa'in ya ji an ce alja'afariya, ko ya ji an ce al'imamiyya ko al'ithna a shari'a, sai ce sai ƙoƙarin ba ya sai ce a Shi'a daban, Isna a shari'a daban, Ja'afariya daban. Wannan kuskure ne. Shi'a imamiyya ita ce Ja'afariya, ita ce Ithna a shari'a, babu bambanci. Kawai inda aka samu bambanci a lafazi ne na suna. Kuma shi ma mai jawo wannan shi ake kira da abinda malaman balaga suke ce masa tasmiyatul juz ko kullu bismil juz. Abinda malaman balaga suke cewa ka kira duka da juz'i, sunan juz'i. Domin mazhabar Ja'fariya an kira ta Ja'fariya. Shi'a me yasa ake kira Shi'a imamiyya Ja'fariya? Saboda ana danganta nisba ce zuwa ga al-Imam Ja'far as-Sadiq. Saboda a lokacin al-Imam Ja'far as-Sadiq da al-Imam Baqir an samu shi'anci wata iriyar fantsama da yaɗuwa lokacin. Abin da ya jawo haka kuma shi ma saboda lokacin daular Banu Umayya tana neman faɗuwa da rugujewa, daula ta Banu Abbas ita kuma tana yunkurowa, sai zamanto sun shagala da yaƙi da faɗa tsakaninsu. Su kuma Imam As-Sadiq alaihi salam a lokacin ya shagaltu da yaɗa ilimi da abubuwa na haɓaka ilimin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai zamanto ana danganta wannan, ana yin nisba ga ainihin shi'anci ga sunan, sai a ce Ja'fariya, amma babu bambanci, duk abu ɗaya ne. Shi sa abinda na faɗa nake cewa abinda kiran shi'anci da Ja'fari abu ne wanda yake min babu tasmiyatul kull bismil juz, kamar yadda suke faɗa a balaga. Shi sa zai yiwu ka ce wa shi'anci, in ka ga dama zaka iya cewa shi'anci ka ce Alawiyya, ko mazhabar shi'anci ka ce Alawi, ko ka ce Husaini, ko ka ce Hasani, ko ka kira shi Fadimi, ko ka kira shi Sajjadi, ko ka kira shi Kazimi, ko ka kira shi Baqiri, ko ka kira mazhabar shi'anci ka kira ta Mahdawiyya, ko ka kira ta Ridawiyya, duk ya inganta, nisba ce. In na ce mata Alawiya, nisba ce zuwa ga Imam Ali alayhi salam. In na ce mata Ja'fariya, nisba ce zuwa ga Imam Ja'far Sadiq. In na ce mata Kazimiya, nisba ce zuwa ga Imam Kazim. In na ce mata Mahdawiyya, nisba ce zuwa ga Imam Mahdi, imami na 12. Babu bambanci. To amma abin takaici sai ga mutane suna khalat, suna cakuɗa, suna samun ishtibahi. Dan haka babu bambanci tsakanin waɗannan abubuwa da Shi'a Ja'fariya da Imamiyya, duk abu ɗaya ne, babu bambanci. Na'am, akwai bambanci tsakanin in aka ce Zaidiya, in aka ce Ismailiya, in aka ce Ithna Ashariya. Na'am, wannan akwai bambanci, kowa ya san akwai bambanci. Ko da ana ce masu 'yan Shi'a, amma suna da bambanci, akwai abin da ya bambanta su. Sannan maganar da Farfesa Makariye akan shi'anci ɗin nan, kusan zan ce yana warware abin da wasu matasan ɗariƙar Tijjaniya suka fito a kwanakin baya ko watannin baya Suna ta hayagaga a kafafen sadarwa, suna magana cewa wanda yake ɗan Shi'a ba zai yi ya karɓi ɗariƙarsa ba. Ya saba, domin Farfesa gashi ya faɗa abin da ya saba masa, ya ce zai iya karɓa. Shi yasa ma babban ma abin da ya sa ya kawo magana kenan. Shehin su Makari ya saba magana da suka faɗa. Waɗannan matasan sun gama ihu da hayaniya, gashi shehinsu da suke ji da shi ya saba musu abin da suka faɗa, kuma shine daidai, domin shine abin da mai ɗariƙar Tijjaniya kanta, Shehu Ahmad Tijjani, ya sarraha, yake nuna cewa ɗariƙarsa halattacciya ce ga dukkan wani musulmi da ya furta kalmar shahada. In dai mutum musulmi ne, ba ruwan ɗariƙar Tijjaniya da mazhaba, domin ɗariƙar Tijjaniya abu ne na sufanci, na tazkiya, kowa ya kai ka zo a baka. Haka mai ɗariƙar ya ce, kuma shine abin da Makari ya faɗa. Amma saɓanin waɗancan waɗanda matasan can suka fito suka yi ta hayaniya, ba zai yi ba, ba zai yi ba. A tare da a haƙiƙanin gaskiya, magana ta gaskiya, a Shi'a ko Shi'anci ko ɗan Shi'a, wallahi tallahi ɗan Shi'a baya shi da buƙatar zuwa ga kowace iriyar aƙida, baya buƙatar zuwa ga kowace iriyar mazhaba. Ɗan Shi'a baya buƙatar zuwa ga kowace ɗariƙa, domin na riga na faɗa cewa Shi'anci manzuma ce kamila mutakamila. Shi'anci abu ne da ya dunƙuli aƙida, Shi'anci abu ne da ya dunƙuli a fiqihu, usuli da furu'u kenan. Shi'anci abu ne wanda ya dunƙuli a akhlaq, ya dunkule abin tazkiyatin nafs. Duk abin da kake nema Shi'anci akwai. Aqida akwai, muna da ita, usul kenan, furu shi ma muna da shi, fiqihu, komai muna da shi. Ba mu da buƙata zuwa ga kowa, ba kamar sauran mazabobi da firƙoƙi da ɗariƙoƙi ba, su suke buƙatar junansu, amma ɗan Shi'a baya buƙata zuwa gare su. Ɗan Tijjaniya ko ba ƙadire ko ba aruse yana buƙata zuwa ga mazhabar fiqh, yana buƙata zuwa ga aqida. Shi yasa zaka samu ɗan Tijjaniya ka same shi ba Maliki ne ko ba Hanafi ko ba Hanbali, sannan kuma ka same shi ba Ash'ari ko ba Maturidi ne shi. Sabida me? Sabida yana buƙatuwa zuwa ga aqida, yana buƙatuwa zuwa ga fiqh. Kawai tazkiyatun nafs ita ce ta kashi ɗariƙar Tijjaniya. Saɓanin ɗan Shi'a baya buƙata haka. Wannan shine haƙiƙanin gaskiya. Don haka magana ta waƙi'i, ina ƙara maimaita tare da dukkan ƙaddarawa da girmamawa a Farfesa Makari, wannan magana da ya a cikin wannan bidiyon, duk da mun san shi da ƙoƙarin yin insafi da faɗar gaskiya, wannan magana babu shakka ta khalafawa waƙi'i, ta sauka daga kan gwadabe wanda yake na daidai. Allah Ubangiji ya ƙara mana taufiki, ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.